Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A kar ku manta kuna tare da babbar tashar nan ta YouTube wato Arewa Play, wacce ta ƙware wajen zaƙulo muku ingantattu kuma tatattun labarai. To yau ma ga kanunsu. A kwanakin nan ne dai aka ga hoton mawaƙin Hausa Hip Hop wato DJ AB yana yawo a kafar sada zumunta ta intanet. Ana yaɗa hoton ne da tambarin RIP kamar yadda dai kuka gani a wannan hoto. Jama'a suna yaɗa shi a matsayin cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi DJ AB. Jama'a da dama sun shiga alhini sakamakon ganin wannan hoto, inda wasu suke turo mana saƙon tambayoyi, wasu kuma suna kiran mu ta wayar tarho. Suna mana binciken cewa shin dan Allah ko menene gaskiyar al'amari game da mutuwar wannan mawaƙi wato DJ AB, domin kuwa sun shiga matuƙar alhini. Mu kuma muka gudanar da bincike ta hanyoyin da suka dace, muka gano cewa wannan labari ƙanzon kurege ne irin dai wanda aka saba yayatawa. Kuma idan mai sauraro bai manta ba, wannan ba shi ne karo na farko ba da za a ɗora hoton mawaƙi ko jarumin fina-finan Hausa a sa mai tambarin RIP alhali kuma yana nan a raye. Mawaƙi DJ AB ya ƙaryata wannan lamari inda ya ɗora a shafinsa na Instagram. Ya ɗora tare da wannan hoto da kuke gani mai tambarin RIP da rubutun ƙarin bayani akan cewa wannan labari ne na ƙarya. Mawaƙi DJ AB ya ce yana nan da rayuwar shi, yana ci gaba da gudanar da al'amuran shi, amma shi wannan abu samsam bai bashi mamaki ba. Kasancewar ba shi ne karo na farko ba da za a ce mutum ya rasu alhali kuma yana nan da rayuwar shi. Mawaƙi DJ AB ya ja kunne kuma ya gargaɗi masu yin wannan al'amari da cewa su ji tsoron Allah su daina irin wannan fata wa mutane. Domin kuwa ita mutuwa da wanda aka yi wa fata da wanda ya yi fatan babu wanda take tsallakewa sai wanda lokacin shi bai yi ba. To akan wannan lamari dai za mu iya cewa Allah ya sa mu dace, kuma masu yin irin wannan ɗabi'a Ubangiji Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah shi ya san yadda zai yi da su, domin kuwa shi ne yake da su da mu baki ɗaya. Bisalam, Ubangiji Allah ya sa mu dace. A kar ku manta dai wajen yin subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun sababbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗora.